Sadaqatikum bil manni wal adha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس.
Na'am.
كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira ga masu imani. Idan ba a manta ba, a jiya mun ji illa na gori da cutarwa domin ka taimaki mutum da wani abu a rayuwa ko? To ka dawo kana masa gori, ko kuma ka yi wata sadaka ko kyauta ko zakka ka dawo kana gori. To duka wannan gaba ɗaya mun ji illarsa, kuma amfanin ji shine don a yi mai, don a kiyaye. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Yanzu wannan kira ne gare mu gaba ɗaya, ya ku masu imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Allah ta'ala ce kada ku ɓata ayyukanku na alkhairi, kar ku ɓata sadakokinku bil manni wal adha, da gori da cutarwa. Muna ganewa? Waɗanda aka fi samun gori a wurinsu da cutarwa, to su ne waɗanda suke yin wani aiki ba don Allah ba. Shi yasa Allah ta'ala ce kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, kamar wanda yake ba da dukiyarsa don riya, don a gani, don a yaba, don a ce yana yi, shine ri'a'an nasi, aiki don a gani. To irin wannan wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir, ko bai yi imani da Allah ba kuma bai yi imani da ranar lahira ba. Wanda yake gori, wanda yake cutarwa bayan kyauta, bayan sadaka, wannan bai yi imani da Allah ba kuma bai yi imani da ranar lahira ba. Sai Allah ta'ala ce fa mathaluhu, misalinsa, ai misalin aikinsa, ka mathali safwanin, ka mathali safwanin, kamar misalin falalan dutse. Ai mun san dutse ko? Rock, falalan dutse. Misalin wanda yake aiki na riya da kuma gori, misalinsa kamar misalin falalan dutse ne, wanda wannan falalan dutse alaihi turabun, akwai ‘yan ƙasa a kansa, akwai ɗan taɓo a kai, ƙasa kaɗan. Fa asabahu wabilu, sai aka yi wani irin makokon ruwa, sai makokon ruwan ya sauka akan dutsen. Ai kaga zai wanke wannan ƙasa ko? Haka ne? Tunda dutse ne aka samu ƙasa akan shi sama-sama, kamar dai a iya shuka. Da aka zuba ruwa mai yawa, maimakon a yi shuka a kai, sai ruwan ya wanke shi. Mun gane magana? Misalin aikin wanda yake riya kenan. Yanda ruwan sama zai zo ya wanke wannan dutsen ya bar shi tatas, haka riya take wanke aikin bawa, ta bar shi ba komi, ya tafi lahira sai gangan jikinsa, ba ya da komi. To shine yake cewa fa asabahu wabilun, sai ruwa makoko ya faɗo akan wannan dutse, fatarakahu saldan, ruwan nan ko ya ƙyale wannan falalan dutse tatas. Sald shine tatas, ba komi a kansa, wanda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su samu iko ba ko alaka da duk wani abin da suka aikata. Ba su sami duk wani aikin su, ba su da alaka zuwa ga wannan aikin don ya lalace. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Allah ta'ala baya shiryar da mutane kafirai waɗanda suka yi wa Allah tawaye. Wannan aya Da Allah ta'ala yake cewa kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nas, wannan bayyana annal murada billazi, ana nufin allazina. Allah ce kallazi, ana nufin kallazina, dan ba shi kaɗai ba, ya ƙunshi kowa. Waɗannan wanda yunfiqu malahu ri'a'an nas, wanda yake ba da dukiyarsa domin riya, su ne Allah ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, to dai babu abin da suke iya samu dangane da abin da suka aikata. Al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahma, wannan aya da ya karanto ta ya ce akhbara ta'ala, Allah ya ba mu labari anna sadaqati tabtulu bima yatba'uha min al-manni wal adha. Sadaka idan an yi takan lalace, ladanta ya ɓaci saboda abin da aka bibiye ta da shi na gori da cutarwa. Mu ɗauka ka yi sadakar, mu ɗauka ka yi kyautar, mu ɗauka ka bayar, abin da ka biye da shi na gori da cutarwa yana dawowa ya ɓata wannan ibadar da ka yi. Muna ganewa ko? Shine bayanin al-Imam Ibn Kathir, yake cewa fama ya fi thawaba sadaqati bi khati'atil manni wal adha. Lada na sadaka baya cika idan aka samu zunubi na gori da cutarwa, to ladar sadaka ba ta cika. Makala ta'ala, sannan Allah ta'ala yake cewa kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa ri'a'an nasi, saboda yi wa mutane riya. Ai la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Abinda ake nufi, kada ku ɓata sadakokinku da gori da cutarwa, kama tabtulu sadaqatu man ra'a biha nas, kamar yadda sadakar wanda yayi dan mutane take ɓaci. To ku kar ku ɓata sadakar ku da gori da cutarwa. Fa azhara lahum annahu yuridu wajha Allah. Shi wanda yake sadakan nan sai ya gwada wa mutane don Allah yake yi. Mutum ya gina masallaci kamar dan Allah yake, ya gina makaranta kamar dan Allah yake, ya gina asibiti kamar dan Allah yake, ya taimaki talakawa kamar dan Allah yake. Misalin wanda yake ciyar da dukiyarsa yana nuna wa mutane don Allah yake yi, alhali wa inna ma qasduhu madahun nasi lahu aw shuhratuhu bisifati aljamilati. Manufarsa ita ce yabon mutane, neman yabo a wurin mutane da neman shuhura da siffofi kyawawa, liyashkura bainan nas ko liyushkara bainan nas, dan a gode mai tsakanin mutane. Ce kai, ai Alhaji wani akwai taimako. Akwai wanda yake yi don haka, don a ce kai Alhaji wane, Alhaji wane akwai taimako, ai malam wane, kai malam wane akwai karatu. Ana ganewa? Don a faɗe shi. Wannan kuma ba ƙaramin haɗari ba ne ga imanin bawa. Yana yi ne liyushkara bainan nas aw yuqala innahu karimun, ko a ce wane haiwana akwai karamci, akwai taimako, wa nawi zalika min al-maqasid ad-dunyawiyya, da ire-iren wa'annan abubuwa na al-maqasid ad-dunyawiyya, na manufofin duniya. Al-maqasid ad-dunyawiyya, manufofin duniya, a samu daraja, a samu ɗaukaka. To kaji wani ba abin da yake nema wani ya bashi, amma yana neman ɗaukaka a cikin mai zukatan mutane. Idan aka ce maka kaka siyasa ta kama, malam, kai ta ganin sadaka, ko ba ka ba, kyaututtuka iri-iri. Amma yanzu yaya? Shiru kake ji, shiru. Wanda akwai abin da za ka daure ka yi shi domin Allah. Idan Allah ya duba zuciyarka ga domin shi kai, soyayyen mutane da kake nema Allah zai saka a zuciyarka, a cikin zukatan mutane, soyayyarka a zukatan mutane. Ana ganewa? Idan Allah ya duba cikin zuciyarka ya ga domin sa kai. To amma ina, shaidan baya bari. To wanda ya yi aiki don mutane, ya yi aiki domin duniya, ma'a qata'i nazrihi an mu'amalatillahi ta'ala, tare da yanke Lura da cewa fa da Allah yake mu'amala. Da wa yake mu'amala? Da Allah. Muna ganewa? Yanzu kai da ka ɗauki sadaka ka bayar, dama akwai mai bada sakamakon sadaka? Wa yake bada sakamako? Allah. Shi kaɗai yake biya. Idan bawa ya koma neman sakamakon yabo wurin mutane, yanzu ya yanke alaƙa da wa? Da Allah. Ya ƙulla alaƙa da wa? Da mutane. Idan za ka yi riya, malam, ka tambayi kanka, abubuwan da Allah ya yi maka nawa ka ba Allah? Eh, ka duba ga abubuwan da Allah ya maka a jikinka, a rayuwarka, abu nawa Allah ya maka? Allah ta'ala ya maka waɗannan abubuwa kai da shi, ba haka ba ne? Kai da shi ya yi maka da kai da shi. To ya kamata mutum ya tambaya, wani aiki na yi wa Allah ya bani ji, wanda wane shi ba a bashi ba, wanda bai wannan aikin ba? Wani aiki ne wa Allah ya bani gani? Wani aiki ne wa Allah ya bani kunne mai jin magana, ya bani ido mai gani, ya bani baki mai magana, ya bani lafiya ina iya tafiya, wani yana can a kwance? Mene wa Allah? Ka tambayi kanka, za ka samu babu abin da kai wa Allah, baiwa ce ya yi maka ya baka. To yanzu ka zo inda za ka bauta mai, sai ka fasa bauta mashi, sai ka bauta ma waninsa. Jama'a, akwai kyautawa a ciki? Kaga baka kyautawa kanka ba ko? To wannan sai ya zama kowa ya yi abin da yake iyawa wajen ganin ya kiyaye. Thumma daraba ta'ala masalal mura'i bi infaqihi. Sai Allah ta'ala ya buga mana misali na wanda yake yin riya da aikinsa, abinda ake ce mai eye service ko haka ake faɗa? Eh, a yi abu kaza don wane gani. Ba a haka a addinin musulunci. Idan za ka yi sallah, ka yi don Allah. In za ka yi azumi, ka yi don Allah. In za ka yi sadaka, ka cire wani abu ka bayar, ka yi don wa? Don Allah. Ana ganewa? Idan ka zama na kana yi ne don idan wane, yallaɓai wane, alhaji wane, yanzu ka bar bautan Allah ka koma bautar wannan wanda kake masa. Allah ya gyara zukatanmu. To da aka ce misalin wanda yake riya kamathali safwanin, wa huwa jam'u safwana, wa huwa safa, shine falalan dutse, wanda wa huwa sakharu al'amlas, shine dutse falalansa wanda aka samu alaihi turabun, ga ƙasa ga taɓo a kansa, na nesa zai hango ya ɗauka ƙasa ce za a iya noma a wurin. Ana ganewa? Saboda me? Ya hango ƙasa, bai san cewa ƙasar sama-sama ba ce, ƙasan ta falalan dutse ne, ba komi. Haka aikin mai riya yake. Alaihi turabun asabahu wabilun, kamar wani dutse ne da ke da ƙasa a kansa, makokon ruwa ya sauka, wa huwa al-mataru shadid, shine ruwa mai yawan gaske, fatarakahu salda, sai wannan ruwan ya ƙyale falalan dutsen nan, ya ƙyale shi tatas. E fatarakal wabilu zalika as-safwana saldan, wannan dutsen ya ƙyale aine, wato wannan ruwan mai yawa ya wanke wannan dutsen, ya ƙyale shi wato yanda yake tatas. Malamai suka ce amlasa ya bisan la shaya alaihi, ya bar shi a bushe, babu komi a kansa, ya riga ruwa ya wanke shi. Bal qad dhahaba kulluhu, aikin duk ya watsi. Kazalika amalul mura'ina tadhhabu wa tadmahilu, haka na aikin masu riya yakan tafi ya watse inda Allah, a wurin Allah. Wa in zahara lahum a'malun, in ma wani abu ya bayyana suna ba addini, suna ba al'umma, suna yin kaza, suna yin kaza, to wannan yana nan ne yadda ka san turabi, kamar matsayin wannan ƙasa da an yi makokon ruwa za ta wanke ƙasan ko, haka aikin masu riya yake. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al kafirin. Faɗin Allah ta'ala a cikin wannan aya da yake cewa wallahu ghaniyun halim, wato ayoyin baya da muka ji ko kafin wannan, domin ayoyin ai duk silsila ne. Allah ya ce mawadaci ne shi mai haƙuri. Malamai suka ce wannan dilala ce, wato me yasa Allah ya ciki da wallahu ganiyun halim, mai wadata ko mai haƙuri? Abu biyu Allah ya siffanta kansa da shi. Me na farko? Wadata. Me na biyu? Haƙuri. Me yasa Allah ya ce haka?
Wadata, haƙuri. Allah mawadaci ne kuma Allah mai haƙuri ne. To wannan siffa da aka ce halimun, siffa ce ga Allah azza wa jalla, wanda la yu'aliju man asahu. Allah baya yin bai hukunta wanda ya saba masa nan take. E, bal yarzuquhu wa yansurahu. Duk da kana saba wa Allah, sai kaga Allah na baka abinci. Yanzu da za a ce wanda bai sabo kadai Allah zai ba abinci, za mu ci abinci jama'a? Ta yiwu a cikin muna akwai wanda ba su sabo, ta yiwu, kowa shi ya san kanshi. Eh, amma ni ina cikin masu sabon. Ana ganewa? Ta yiwu kila kai baka sabo. Allah bai kama wanda ya saba masa nan take. Allah yakan yi haƙuri ya saurara mashi, ta ma ba shi arziki, yana taimakonsa. Shi kuma wa ya asihi, yana saba wa Allah. To kaji tambaya anan shine: mal farqu baina sadaqatil mukhlisi wa sadaqatil mura'i? Me bambanci tsakanin wanda yake sadaka dan Allah da wanda yake sadaka dan riya? Me bambancin su? Wanda yayi don Allah da wanda yayi don mura'i, me yayi don a gani ko? Me bambancin su? To abinda ƙarƙashin wannan aya malamai suka ce, fihi ta'awidun bi anna kullu min al-mura'i wal manni, ko kullu min riya'i wal manni wal adha. A cikin wannan an yi nuni matuƙa cewa da wanda ya yi dan a gani, da wanda ya yi gori, da wanda ya kawo cutarwa alal infaq, a wajen ciyarwa ya yi gori ko ya cutar, to wannan siffa ce min sifatil kufar, halayya ce ta arna kafirai. Don haka wala budda, dole ne lil mu'minina an yashtanibuha, mu'mine su nisanci wannan siffa. Muna ganewa? Aikin kafirai ne yin riya, aikin kafirai ne gorantawa, aikin kafirai ne cutarwa. To ya kamata mai imani ya kiyaye wannan. Mun gane jama'a? Idan kana da imani, to ka kiyaye gori. Idan kana da imani, ka kiyaye cutarwa. Idan kana da imani, ka kiyaye me? Ka kiyaye riya. Ka tabbata waɗannan abubuwa ka yi nesa da su. So don haka Allah ta'ala ya ce la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Malamai suka ce wa yustadallu bi hadha ala anna al a'mala sayyi'a tabtulu a'mala salihah. Ana kafa hujja da wannan aya cewa mummunan aiki fa yakan ɓata kyakkyawa. Mun gane? Mummunan aiki in an yi daga baya yakan zo ya ɓata wanda ya gabata kyakkyawa. Wannan babu ko shakka. Me yasa? Fakama annal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Idan kana aikin ƙwarai, ba Allah ya ce innal hasanat yuzhibuna sayyi'ati ba?
Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at.
Zalika dhikra
Zalika dhikra lidh-dhakirin.
Allah ta'ala ya ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Kyawawan aiki yana kora mummuna. To haka mummuna yana kora me? Kyakkyawa. Fasayyi'atu tubtilu ma qablaha min alhasanat. Mummuna kan zo ya kora abin da ya zo kafin sa na kyakkyawa, kamar yadda Imamu Sa'adi ya yi wannan bayani a cikin littafinsa Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan a cikin Suratul Baqara ƙarƙashin wannan aya. To sai faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: wa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtiga'a
Wa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhi'fayn fa'atat ukulaha dhi'fayn fa in lam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir.
To Allah ta'ala ya ci gaba da yin bayani akan mahimmancin ciyarwa da kuma illa na riya da kuma illa na yi don a gani. Allah ta'ala ya ce wa matsalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtiga'a mardatillah, misalin waɗanda suke cire dukiyarsu su bayar saboda neman yarda Allah, wa tathbitan min anfusihim, da tabbatarwa da sakankancewa da yarda a cikin zuciyarsu cewa lallai abin da suke yi akwai sakamako, ko shine wa tathbitan min anfusihim, tabbas akwai biya a wajen Allah. Sai Allah ta'ala ce kamathali jannatin bi rabwatin, kamar misalin wata gona ce da ke bisa tudu, asaba hawa bilu, wanda Allah ya kawo ruwa, makokon ruwa ya kwarara a gonan nan, fa'atat ukulaha ifaini, sai ta ba da sakamako, ta ba da abinci har sau biyu, aka yi girbi biyu a gonan. Misalin wanda yake ciyarwa kawai don neman yadda Allah, bai yi don a gani ba, bai yi don wane ba, don wa yake yi? Domin Allah. To misalin yadda ka san wanda yake da gona a inda ake son gona a kan tudu, wanda Allah ya kawo makokon ruwa, ruwa ya daki gonan nan, saboda yadda ta ɗauki ruwa sai ta ba da sakamako a shekara har sau biyu, wato aka yi girbi a gonan sau biyu, aka yi na ɗaya, aka yi na biyu. Shine fa'atat ukul hadu ifaini fa in lam yusibuha wabilun, idan ma irin wannan makokon ruwan bai same ta ba, fatallun, to a samu ɗan yayyafi ya same ta. To ko da yayyafi ya samu gonar, sai kaga ta kai labari. Ana ganewa? Ko da ɗan yayyafi ne ya wadatar. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah ta'ala yana kallon abin da kuke aikatawa. Allah mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Al-imam wato Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garib al-Qur'an yake cewa da aka ce bi rabwatin hiya al-irtifa'u min al-ard, shine dan tudu inda ya ɗan ɗaga a bayan ƙasa. Muna ganewa? Shi ake cewa jigawa ko? Jigawa. Ban san ko an gane Hausan nan ba. Menene ma'anar jigawa? Eh? Yawwa. Lallai haɗe jawa. Shi ake cewa jigawa. Yawwa. To ai kar a ka san ba haɗe da gardama. Ya kar in faɗa ya ja, gara in bari ya faɗi da kanshi. Ana ganewa? Idan aka ce jigawa ana nufin tudu ko inda ya ɗan ɗaga. Ana gane wannan? Shi ake nufi da jigawa. To shine rabuwa. An gane ko? Rabuwatin, wato tudu. Gona ta fi son tudu, domin gangara zai tara ruwa ya illata. Amma idan aka samu tudu, duk inda ya ɗaga baya riƙe ruwa da yawa, iya na buƙata zai riƙe, wannan wurin ya fi ba da mai amfani. Ka je ka duba inda ake noma, noma na gaske, ka ga ya yanayin ƙasarsu take, ko ka ga fili ne, ko ka ga tudu ne. Ana ganewa? Ana aka fi samun me? Ana aka fi samun noma ya kyau. To kaji. So don haka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fa'atat ukulaha dhifaini, ai a'ata thamaraha dhifai gairaha min al-aradi. Wannan gonar sai ta ba da nata kayan marmarin, ta ba da nata sakamako har sau biyu, ninki biyu. Ana ganewa? Ya zama ninki biyu. Idan nan an cire buhu ɗaya, can an cire buhu biyu. Misalin wanda yake aiki don Allah, ana ganewa? Kamar misalin gona ne wadda take kan wuri mai kyau na noma. Idan kowace gona aka fidda buhu ɗaya, ita wannan kyakkyawan gonan za ta fidda buhu biyu. Mun fahimci maganar? To misalin mai yi don Allah shine misalin mai fidda buhu biyun nan. Kenan bi ma'ana wanda ya aiki don Allah, sakamakonsa yana zuwa ninkin ba ninki daga wurin wa? Daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Mun gane wannan ko? Haka Ibn al-Ha'im ya bayani, inda ya ce at-tallu, ya ce al-mataru sagir, shine ruwa ɗan kaɗan, kamar dai yaf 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 haka. Al-imam Ibn Kathir ya ce wa hadha mathalul mu'minina al-munfiqin. Anan Allah ya ba mu misalin muminai masu ciyarwa saboda Allah, ai al-munfiqina amwalahum ibtiga'a mardatillah, Muminan da suke ɗaukar dukiya, su ɗauki dukiyarsu su ciyar saboda Allah, wa tathbitan min anfusihim, sannan da tabbas a cikin zuciyarsu da tabbatarwa, ai wa hum mutahaqqiquna mutathabbituna, sun tabbatar sun yadda anna Allah sayajzihim ala zalika, Allah zai sakanka musu akan wannan aiki, awfaral jaza'i, cikakken sakamako. Muna ganewa? Daga cikin abin da yasa ba mu ba da dukiya a wajen addini, wato muna da ƙarancin yadda da lahira. Duk da ana mutuwa a gabanmu, amma kaɗan ne a cikinmu suka yadda da cewa in an mutu za a tashi. Mu da kuke gani musulman nan, kaɗan suka yadda. Ana ganewa? Yanzu ba ga mu cikin masallacin nan ba, kila sai ka samu kaso 90% ba su yadda ba. Ko da mutum ya nuna maka ya yadda, aikin shi ya nuna bai yadda ba. Aikinka ke nuna ka yadda ko baka yadda ba. Duk mutumin da zai yi tafiya gobe, tafiya kawai zai je ya dawo, kafin gobe za a ga yana mai, za a ga ya ɗauki akwati ya shirya ka. Waye mai shirin tafiya? Ka kalle mu, akwai mai shirin tafiya? Sai dai shirin zama. Haka ne ko? To bari mana misalin wanda ya yadda cewa in an je lahira za a samu wani abu. Bari ku gan shi. Akwai wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa Abu Darda. Abu Darda yana cikin waɗanda suka yi fice a wajen gudun duniya da yi wa lahira tanadi na gaske. Shine wata rana wani ya kawo masa ziyara gida. Da ya shigo gidansa sai ya ga babu komi a gidansa, ba kayan gida, shi ma gidan ga shiga yadda yake, ba komi a gidan, fayau. Sai ya fara tambaya, ka san mutane da tsegumi, sai ya ce, ya Abu Darda, aina mata'ukum? Ya kai Abu Darda, ina kayan gida? Kamar yanzu ka ce kujeru kaza ko kayan gida dai, shirin zaman duniya, kai ban gana ka ba. Abu Darda yana so ya masa dungu, sai ya ce fi baitina hunaka, sai mai haka, yana wancan gidan namu. Da yake mutum ne mai kwakwafi da bibiya, a ina kake gina gidan? Sai ce ina nufin lahira, tunda nan tamfarari muke zaune, ilaihi nursilu saliha mata'ina, can duk abin da na duba na ga yana da kyau, yana da amfani, can nake aika shi. Kun gane magana kuwa? Ilaihi nursilu saliha mata'ina, can muke aika duk wani abu mai kyau. Yanzu wannan magana ta wanda ya yadda da abin da ake magana ce, ko ba haka ba? Kai kanka ka san wannan ya yadda, don haka duk abin da ya gani mafi kyawu ya ciyar da dukiyarsu kenan don neman yadda Allah. Wanda ya ce maka ya aika kayansa lahira, duk wani abu mai kyau da yake da shi yana aikawa lahira, duk abu mai amfani yana aikawa lahira. Shin mota yake ɗora mawa ya tashe ta ta kai? Ina yake kaiwa? Asusun masallaci, wurin addini. A yau ka tambayi kanka, irin gidan da ka shiga na naira miliyan 2, ka taɓa ba da lahira wani abu na miliyan 1? Kawai mu tambayi kanmu. Kenan mun fi yadda da ina? Da nan. Aikinmu ya nuna nan muka yadda da shi, don haka shi muke ginawa. Ina ga misalin nan ai an gane. Wanda ya yadda, idan kana magana cika baki, ai za ka ga duka mutane sun taru, kowa zai ce shi na Allah ne, ko ba haka ba? Kowa zai ce shi na waye? Shi na Allah ne. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Sai ya ce
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
To ko nan ka tsaya. Me nake so in kawo? A cikin mutane akwai wanda za su yi ta cika baki, ko mu na Allah ne, mu muminai ne, mu kaza ne. Allah ce wa ma hum. Don haka ka yadda da lahira? Ka yadda lahira gaskiya ne? Ka yadda idan an je lahira ba a dawowa? Ka yadda lahira abin da ka zo da shi kaɗai zai amfane ka?
Ka tsaya kai wa addinin Allah wani abu a nan duniya. Yanzu kana da dama, kana da ₦100, kana iya cire ₦30 a ciki ka bayar. Kana da ₦1000, yanzu kana iya cire 300 ka bayar, duk dama ka ce. Amma daga ran da numfashinka ya fita, sai dai magada su yi wasa da shi yadda suka ga dama, kuma ba abin da za a baka a ciki. Shikenan, ka ci rabanka. Eh, saura kuma kama wasu wahala, kura da shan bugu, gardi da amsan me, da amsan kuɗi. Don haka mu yi wa kanmu me ya laili ko haka ake cewa, mu yadda cewa lahira gaskiya ne, kuma ba a zuwa lahira hannu haka, sai an yi kyakkyawan me, kyakkyawan tanadi. So don haka yake cewa waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah, wa tathbitan min anfusihim, suna da tabbas, mutahaqqiquna mutathabbitun, suna da tabbas, ba su da shakka, anna Allah sayujzihim, Allah zai biya su, zai sakanka musu, ala zalika, akan abin da suke yi, awfaral jazai. Wa nadhiru hadha, irin ayar da ta kama da wannan ko hadisin da ya kama da wannan wajen ma'ana, faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: man sama ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ba haka ba ne? Annabi ya ce wanda ya azumin watan Ramadan yana mai imani, yana mai imani, yana mai neman lada, za a gafata mai duk abin da ya gabata na zunubinsa. Me yasa ba a ce man sama ramadana ba gufira lahu ma taqaddama? Sai aka ce imanan wahtisaban. To su ma wa tathbitan min anfusihim, waɗanda suka ba da dukiya suna da tabbas da yadda a zuciyarsu cewa dukiyan nan ba a banza suka bayar ba, sun sa ta inda za a rene ta mafi kyawun reno. Shine wa tathbitan min anfusihim, suna da tabbas a cikin zukatansu. To wannan misali na wannan hadisi yana cikin Bukhari nan kusa, hadisi na 38, ya zo cikin Muslim hadisi na 760, haka yana cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 3432. Imamu Sha'abi yake cewa wa tathbitan min anfusihim da Allah ya ce, ai tasdiqan wa yaqinan, sun gaskata, sun samu yaqini, tabbas Allah zai biya su. Malam, tabbas yaqini yasa Abubakar yake ɗaukar dukiyarsa duka ya bayar. Eh, ran da aka yi shela kowa ya kawo sadaka, Umar ɗan Khattabi ya yi wuf, ya duba abin da ke gidansa gaba ɗaya, ya raba shi biyu, ya kawo Annabi rabi, ya ce yau da zan riga Abubakar. Kullum Abubakar ke shiga gabanmu a wajen aiki alheri, yau zan riga Abubakar. Ya kawo rabin dukiyarsa ya zube. Abubakar na zuwa gida ya duba duk abin da ke gidan, ya tarkato shi gaba ɗaya, tattaro kawo manzan Allah. Manzan Allah ya tambaye Umar ya ce, me ka bar wa iyalinka? Ya ce nisfahu ko mislahu, na bar musu irin wannan. Abubakar, mai ka bar wa iyalinka? Ya ce taraktu lahumullah wa rasula, na bar musu Allah da manzan Allah. Malam, wanda yake hulɗa da Allah yake ina damuwa, ina zai damu kansa? Da Allah fa yake, da me abin yake yi? Ya ce na bar musu Allah da manzansa, shikenan kuma magana. To don haka ya ku ‘yan uwa, mu sani cewa duk abin da muka ɗauka muka ba addini, to akwai abin da zai biyo baya na alkhairi. Allah ta'ala ce misalin masu ciyarwa don Allah kamar misalin gona ne da take kan tudu, ai kamar falil bustani bi rabwatin, kamar misalin gona da ke bisa tudu, wanda jamhurin malamai suka ce shine almakanul murtafi'ul mustawa min al-ard, wurin da yake da dan tudu. Amma dai da muka ji cewa Jigawa ko ya ce asaba hawa bilun wa huwa al-mataru shadid, wato shine ruwa mai tsanani. Aka wayi gari gona za ta ba da abin da take badawa har ninki biyu, riɓi biyu. Ai bin nisbati ala gairiha min aljinan ko ila gairiha min aljinan, idan ka hada ta da sauran gonaki. Fa in lam yusibuha wabilun fatal, ko da ruwa bai same ta makoko ba, to zaka samu almatarul layyin ko allayyinu min almatar, ta samu dan yayyafi, wanda dan wannan yayyafin ya isa. Kaji Wa ayyan ma kana fa hiya kifayatuha, koya ta samu ruwan ya wadace ta. Wa kadhalika amalul mumin, haka nan aikin mumini bawan Allah, la yaburu abadan, aikinsa baya lalacewa, bal ya taqabbaluhu Allah wa yukthiruhu, Allah yakan karɓa aikin yawaita shi. Kullu amilin wato bi hasabihi, kowane ma'aikaci gwargwadon ƙoƙarinsa. Allah ta'ala ya ce wallahu bima ta'maluna basir. Allah ta'ala mai gani ne dangane da duk aikin da kuke aikatawa. La yakhfa alaihi min a'mali ibadihi shay'un, ba abin da ke boyuwa ga Allah dangane da aikin bayinsa. Don haka ma a wajen irin wannan aikin na alheri Allah bai gushe ba yana mana ƙarin misali. Ya ce aya waddu ahadukum an takuna lahu jannatun.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار، فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ta'ala ce aya waddu ahadukum, ga wani misalin kuma Allah zai buga. Misalin suna da yawa ko? In baka gane wani ba ai zaka gane wani ko? Allah ta'ala ce aya waddu ahadukum, yanzu ɗayanku yana so an takuna lahu jannatun, ya zama yana da wata irin makekiyar gona min a anabin ko min nakhlin wa anab, wato gona da take da dabinnai da inabi. Ana misali da dabino don su manoman dabino ne. Ana ganewa? Mutum yana da gonar dabino da inabi ta jarimin tatiyal anhar, ko ina ka kalla a gonan nan hanyar ruwa ne, makokon ruwa ne yana bi cikin gonan nan yana wucewa. Lahu fiha min kulli thamarat, a gonan nan yana da kowane irin 'ya'yan itace yake buƙata, ko me yake so akwai a gonan. Yanzu wannan yana cikin jin daɗi ko? A ce mutum yana zaune lafiya, ga gona, ga ruwa, ga damshi, ga lallami, ga jin daɗi, komai akwai. Yana nan a haka, wa asabahul kibaru, sai girma ya zo mashi, shekaru suka taru. Yanzu idan shekaru suka taru, kafi ko yaushe buƙata arzikinka, don yanzu baka da ƙarfin nema, kuma ga ka kana ci. Kenan kana buƙata ka zauna gida ka ci abin da kai mai ka tara bayan girma ya zo maka. Muna ganewa? Idan girma ya zo maka kana buƙatar ka ci abin da ka tara. Wannan shine ai rayuwa ko? Ya zama me kake da shi wanda zaka riƙa tsakura kana ci kafin ai karan batta da mala'ikan mutuwa. Ba haka rayuwa take ba? Yanzu ka fi buƙatar dukiyarka fiye da lokacin da kake matashi. Don lokacin da kake matashi ko ka rasa dukiyarka kana da ƙarfin da zaka sake bazamawa ka shiga gari neman wani. Yanzu ƙarfin nema ya ƙare, sannan kuma ci bai tsaya ba. To mutum yana zaune lafiya, Allah ya bashi wata irin gona, babu abin da babu a gonan na kayan marmari da more rayuwa. Ana haka sai da tijantaka ya sami shi. Walahu dhurriyatun du'afa, yana da 'ya'ya masu rauni, zurriya masu rauni, du'afa ƙananan yara ko zurriya ƙanana, yara masu rauni, mata da ƙananan yara duk ga su ƙarƙashinsa. Yana nan a haka ya dogara da wannan gona, ita ce masdar ɗin shi, source of income ɗinsa, ta nan yake samu. Ana nan a haka, ga shekaru, ga 'ya'ya masu rauni, ga zuriya masu rauni. Fa asabaha isarun fihi naru, sai ga wani irin iska, wata irin guguwa mai ɗauke da wuta ta tasamma gonan nan. Fahtaraka, ko da guguwan nan za ta wuce sai aka dubi gonan nan aka ga guguwan nan ta ƙona gona gaba ɗaya, ba sauran abin da ya rage, ba dabino, ba inabi, ba rafi, komai ya bushe. Ɗazu akwai, yanzu babu. Ɗazu akwai, yanzu ba babu. Ka kusan yin haka sai wa? Sai Allah.
Yanzu akwai, an jima babu, ɗaza akwai, yanzu babu, sai Allah. Sai komi ya ƙone a gonan, fa tarakat. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati. To fa haka Allah ke muku bayanin ayoyinsa filla filla, la'allakum tatafakkarun, saboda ku zauna ku yi tunani. Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsir Garib al-Qur'an ya ce isarun da aka ce rihun asif, wata irin iska ce mai ƙarfi, tarfa'u turaba ila sama, takan daga ƙasa sama kamar guguwa kenan ko, ta juya ta kamar amudu narin, yadda ka san wata fila ta wuta. Idan iska ta ɗaga ƙasa sama sai ka ganta yadda ka san wuta ga ta nan tana yin sama. Shi yasa wannan aya idan ka karanta Al-Misbahul Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir i'dad jama'atin min al-ulama, wato na shi Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, cewa misalu daya'il hasanati bi sayyi'at. Wannan aya abin da za ta karantar da mu misalin yadda yawan zunubi ke kore yawan ladan mutum. Ana ganewa? Yawan zunubi, aikata zunubi musamman na gori da cutarwa, yake dawowa ya lalata aikin kware na mutum, kamar yadda ka san gona ɗin nan guguwa ta bi ta kanta ta me ta lalace. Yadda ka ga gonan nan ta ma guguwa ta ma gonan nan farar ɗaya, haka zunubi ke wa aikin ƙwarai farar ɗaya. Yanzu mun fahimci magana? Ya ce abin da aya za ta karanta da mu kenan. Shi yasa Ibnu Kasir ya kawo wani asari daga Ubaidullahi ibn Umair kala yake cewa Umar qala Umar bin al-Khattab yawman li ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Umar yana sarkin musulmi ya tara sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce fi ma tarawna hadhihi al-aya nazalat? A ganin ku wannan aya da Allah ya yi magana akan guguwa da za ta zo ta ƙona gona, wai akan me ake wannan aya, kan me ta sauka? Ayar da Allah yake cewa ayawaddu ahadukum an takuna lahu janna. Qalu, suka ce Allahu a'lam, a'a, Allah ya sani, mu ba mu sani ba. Faqadi ba Umar, Umar sai ya fushi. Fa qala, ya ce qulu na'am, qulu na'lamu aw la na'lam, ku ce kun sani, mun sani, ko ku ce ba mu sani ba, magana ce dai guda ɗaya. Ni na san kun sani, amma kowa yana cewa bai sani ba ne saboda tawalu. An gane maganar shi? Amma kun sani. Faƙala Ibn Abbas, wannan matashin nan yaro ƙarami cikin sahabbai, Abdullahi dan Abbas, sai yake cewa fi nafsi minha shay'un ya amiral mu'minin, ni dai a raina ina da wata fahimta game da wannan aya, ya kai sarkin musulmi, ina da wata fahimta. Qala Umar ya ce yabna akhi qul wala tahqir nafsaka, ya ce faɗi, kar ka wulaƙanta kanka, kar ka riƙa ganin kaman baka isa ba. Ilimi ba haka yake ba, ko ƙarami ko babba, wanda aka tambaya ilimi ya fito da shi, ko ba haka ba ne? Faɗa abin da ke cikinka. Ibnu Abbas yake cewa duribat masalan li amalin, Allah ya buga misalin aikin da'a da wannan ayar. Misalin wanda ya aikin da'a, ya aikin da'a, ya tara lada, sai ya zo yana gori ko yana yin abin da yake kora ladan nan, da shi Allah yake magana. Ana ganewa? Ai wannan matashi a kira shi turjamanul Qur'an, Abdullahi dan Abbas. Kaji. Qala Umar, sai Umar ya ce ayyu amalin, wani aiki ne aka buga wannan misali? Ya tambaya. Qala Umar, ko a ina ne? Yawa, qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce li amal, an buga misali ne li amalin. Qala, sai Umar ya ce li rajulin ganiyin ya amalu bi ta'atillah. Bari in ƙara maka bayani abin da ayar take nufi. Wani mutum ne mai dukiya, mai arziki. Ayar Allah yana magana da masu kuɗi ne, waɗanda Allah ya ba su arziki, yana bautawa Allah, yana aikin da'a. Thumma ba'atha Allahu lahu shaitan, sai kuma Allah ya jarabce shi da shaitan. Fa'amila bil ma'asi, sai kuma ya koma yana aikin sabo, hatta aghraqa amalahu, har sai da ya karar da aikin sa gaba ɗaya. Mun gane magana? Mu fahimci magana. Mutumin da Allah ya bashi arziki, yana ta aikin da'a ko yana ta aikin ibada, sai kuma shaidan ya zo ya shige shi, sai ya koma sabo. Daga ƙarshe shaidan bai bashi ba sai da aikinsa gaba ɗaya ya watsi. Shi ake nufi a wannan aya. Wa fi hadha alhadithi kifayatan fi tafsiri hadhihi alaya. Wannan hadisin na Umar dan Khattabi aya sai fasara wannan aya, domin ya fito wanda cikakken bayani. Wa tabayyinu ma fiha min almathali, da yadda aka yi bayani abin da ke cikinta na misali, bi amali man ahsana al'amal awwalan, da ainihin misalin wanda ya kyauta aiki da farkon al'amari.
Thumma ba'da zalika akasa sayruhu, daga baya al'amarin sa ya lalace. Fa baddala alhasanati bi sayyiati, ya juye da kyakkyawa ya aikata mummuna. Kaga sai mu ce a'udhu billahi ko? Mutum yana kyakkyawa kuma ya koma mummuna. Fa abtala bi amalihi thani ma aslafa fi ma taqaddama min as-salih, sai ya bata da wannan aiki nashi na biyu abin da ya gabatar da farko na aiki kyakkyawa. Wahtaja shay'in min al-awwal fi adyaq al-ahwal, yanzu ya zo lokacin lahira da ake auna aiki, ya duba ya ga a aiko ni ne wanda ne masallaci kaza a duniya, na gina makaranta kaza a duniya, na yi aiki kaza a duniya, na taimaki wani a duniya. Ai kaga yanzu lokacin buƙata aikin ƙwarai ya zo ko? Memorinsa zai fara mai tuno ayyukan da ya yi, alhali ya bi su ya ɓata su, ba aikin ba sakamakonsa. Wannan akwai asarar da ta kai wannan? Ya bi aikin, ya yi aikin, amma ya bi aikin ya ɓata da kansa, shi da kansa yanzu ya tuno. To don haka ya riga ya ɓata aikinsa. Falam yahsul lahu minhu shay, bai samu komi ba. Wa khanahu ahwaja ma kana ilaihi, aikin nasa ya haince shi a lokacin da ya fi buƙatar wannan aiki. To kuma Allah ya ba da misali ya ce walahu dhurriyatun du'afa fa asabaha isarun, yana da yara ƙanana, sai aka waye gari guguwa ta zo wannan gona tashi. Wa huwa rihu shadid, shine iska mai ƙarfi, fihi narun, wanda a cikin sa akwai wuta, fahtarakat ay ahraka thimaraha, wato thamaraha wa thimaraha wa abada ashjaraha. Wannan iska da wannan wuta tun ya ƙona abin da yake ciki na ainihin bishiyoyi da duk abin da aka sani na abin da ya shafi wato abin da ya aikata. Walihaza qala ta'ala, don haka Allah ta'ala ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati. To fa haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa la'allakum tatafakkaruna. Allah yana muku bayani ne don ku yi tunani, ai ta'tabiruna. Allah ya ce ina muku bayani don ku lura. Wa tafhamuna al-amsal wal ma'ani, Allah ya ce yana muku bayani ne don ku fahimci bayani da misalai da Allah ta'ala yake muku. Wa tanziluha alal murad minha, ku ɗauki misalin ku kai shi a inda ya dace. Kowa ya je ya auna wannan misali da kansa, kamar yadda Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha.
وما يعقلها إلا العالمون.
Allah ta'ala ce wa tilkal amsalu, waɗannan misalai da muke ta bayarwa don a yi aikin lahira, Allah ya ce irin waɗannan misalai nadribuha lin-nasi, haka muke bugawa mutane su, amma ba kowa ke ganewa ba. Wa ma ya'qiluha illa al-alimun, ba waɗanda suke kiyaye irin wannan misali sai waɗanda Allah ya ba su ilimi, sai wanda Allah ya ba su ganewa, su suke fahimtar wannan misali. To Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu gane. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, al'amura suna nan da yawa, musamman idan mutum ya lura akwai buƙatar ya yi taka tsantsan da shaiɗan. Asali idan za ka yi aikin alheri, yanzu da za a ce a tashi a zagaya da kwano a nemi taimako, idan aka yi bayani sai ka ƙudura a zuciyarka za ka ba da 1,000, kana sahu na biyar, shaiɗan yana nan, ka ƙudura za ka ba da nawa? 1,000. Ga mai kwano nan zuwa sahu na huɗu na biyar zai zo kanka, sai shaiɗan ya zo ya gaya maka, wane ba wai 1,000 ba ne, ya kamata ka lura, annabi ya ce ciyar da iyalinka shine gaba. Shaiɗan zai kawo maka hadisi, hadisi, ciyar da iyalanka shine gaba, don haka gidanka ba suga, ya za ka zo ka ba da kuɗinka? Ciyar da gidanka ya fi zama wajibi, gidanka ba kaza, don haka da za ka bar 1,000nka kai wa gidanka cefane sai ka fi samun lada. Zai maka wannan huɗu ba, shaiɗan zai biyo maka ne ba ta hanyar imani ka biyo ba, ta nan zai biyo maka ya tabbatar baka bayar ba. Idan ka nace sai ka bayar, sai ce to ka ba da 500, ai sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa, tunda ma an ce in ka yi kaza sai ta kawo maka wasu shubuha.
Idan ka dage, ka nace, ka matsa, lallai sai ka bayar da wannan 1,000, sai ya nuna maka cewa to fa kai ɗin nan mutumin kirki ne mai yawan taimako, yanzu haka ma wane da wane yana kallon ka, ka buɗe naira dubun sosai yadda kowa zai ga 1,000 ka jefa. Ana ganewa? Wannan ina takaita mana, suna da yawa tarkon shedan. Ana ganewa jama'a? Ya tabbatar kayi ba don Allah ba. Idan duka kai watsi da shi kai don Allah, to sai ya sa maka jiji da kai. Daga lokacin da ka ji eh lalle kai in ba da kai ba masallacin nan bai tafiya, ko makarantar nan ba ta tafiya, ko da a wannan ba ta tafiya, to daga lokacin mutum ya halaka, ya ɓata aikin da ya yi. Wani sabon tarko ko har wata rana wani dalili ya sa shaidan yana nan bai manta da aikin da kai da azumi ba, kila an shekara 2 da kai, sai wani abu ya taso sai kai gori, inda ba dan mu ba da ba a samu kaza ba, da kaza bai yiwu ba. Abinda shaidan yake so, ranar tashin alkiyama ka tashi baka da komi. Shi yasa Allah ya ce inna shaytana lakum
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Eh, sai ya ce inna ma yad'u hizbahu.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ta'ala ya ce inna shaytana lakum aduwwun, lallai shaydan gare ku maƙiyi ne mai tsananin ƙiyayya. Sai Allah ya ce fattakhidhuhu aduwwa, ku riƙi shaydan a matsayin mai maƙiyi. Shaydan maƙiyi ne a gare ku, kuma ku riƙe shi a matsayin mai maƙiyi. Kamar ka ce ya Allah menene manufar shaidan akan mu? Sai ce inna ma yad'u hisbahu, yana gayyatan ƴan ƙungiyansa ne masu biye masa, liyakunu min ashabi sa'ir, dan su zama ƴan wuta tare. Shaidan babban malami ne, akwai ilimi, duk ta inda ka bullo sai ya bullo maka ta nan wurin. Ka karanta littafin Talbis Iblis. Talbis Iblis littafi ne da yake karantar da kai ta inda shaidan yake bullo mutane. Idan kai malamin Qur'ani ne, ta wajen Qur'ani zai bullo maka ya halakar da kai. In kai malamin hadisi ne, ta ilimin hadisin zai bullo ya halakar da kai. Idan kai alkali ne, ta alkalancin zai biyo. Idan kai dan abin da ka iya, shaidan ya fi ka iyawa, ta nan zai bullo. Shi yasa Allah bai ƙyale mu ba sai da ya bayyana mana inna shaytana lakum aduwwun, sai ce mai fattakhidhuhu aduwwa, ku riƙe shi a matsayin maki, saboda inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, yana kiran yan kungiyarsa don su taya shi zama a wuta. Kuma hudubar da shaidan zai yi a wuta bayan ya cuci mutane ba huduba bace mai kyau. Wa qala shaytanu ne lamma qudiya al-amru.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Sai ya ce
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. إني كفرت بما أشركتمون من قبل. إن الظالمون لهم عذاب أليم.
Wannan ayar wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, bayan an gama yanke hukunci na wuta ya shiga wuta, na aljanna ya tafi aljanna, yan wuta su ta zargin juna, wane kai ka kai muri kaza, kai ka janyo mana kaza, kai ka sa muka yi kaza, a'a kai duk gaba ɗaya laifin shaidan ne. Sai a ce to a zo a je a neme shi, sai a tinkari shaidan. Ana fa cikin azaba, shaidan ya zo ya kafa mimbari zai yi huɗu ba, Allah ka sa ka da muji. Zai ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, kai ku saurara, Allah ya muku alƙawari a Qur'ani, alƙawari na gaskiya, ko ba haka ba? In kun yi kaza zan riɓanya muku 700, zan muku kaza. Wa wa'adtukum, ni ma na zo na kara muku da nawa alƙawarin, fa akhlaftukum, na saba muku. Don haka daga ƙarshe zai ce fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni, ku zargi kanku. Ma ana bi musrikhikum, Ba amfanin da zan muku, ba zan iya kuɓutar da ku ba a yau. Wa ma antum bi musrikhiyya. Don haka inni kafartu bima asharaktumuni min qabl. Na yi tawaye gare ku da abin da kuka biye mana a duniya. Shaidan, malam, shaidan bala'i ne. Shi yasa kowace sallah annabi zai ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Allah ya tsare ni daga sharrin shaidan. Annabi fa. Don haka ƴan uwa, mu kiyaye abin da ya shafi riya, abin da ya shafi yi don a gani, duk wani abin da shaidan zai shigo cikin aikinmu. Muna roƙon Allah ta'ala da ya azurta mu da ikhlasi a cikin duk ayyukan da muke aikatawa. Duk abin da muke, Allah ka sa shaidan baya da rabo a ciki. To saboda yanayi, insha Allahu akwai tambayoyi, za mu tsaya nan sai ya zama an ɗan amsa tambayoyin da muke da su, sai kuma gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya, shi ma har yanzu akan ciyarwa insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.